Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In cikin wannan gida muna muku barka wannan lokaci. Da fatan kowa yana lafiya. To, ɗan uwa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, a gurguje dai shi ma dai wannan gashi nan mun kawo muku shi. Wato ba za mu ɓata lokaci akan wannan abubuwan muna ta abun nan ba, za mu kawo muku shi ne a gurguje. Sabida wato ma'ana mun samo shi ne a cikin binciken muka ce ba mu, wato ba mu kawo muku shi domin wato shi ma ku jarraba shi ku gani domin kowa ya amfana da shi. Kuma kamar yadda muke gaya muku ne, duk lokacin da muka sake muku abu, to da Allah ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin duk abin da muka saki kowa zai, wato ma'ana za a sanar da ku da yardar Ubangiji. Wannan gaskiya akan mata ne. To mace, in har mace tana da ko ba ta da samari ne ko kuma ana ta abubuwa dai haka a kanta, samari ba sa zuwa mata, ko kuma kina so ki mallaki saurayinki, to in sha Allah da Allah a yi, a daure a yi wannan rubutu. Da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda, in dai samari ne kuma in dai ba wai yaudara ne a gabanki ba, to da yardar Ubangiji za ki samu ki aure in dai kika yi wannan lamari da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Shi wannan lamari ne, ai shi wannan rubutu dai ana yin sa ne kamar haka. Na tsawon sati ɗaya ake rubutun. Ana yin sa ne na tsawon sati ɗaya, amma in har ka rubuta ɗin da zuma ake farar saƙa. Da zuma ake farar saƙa, ma'ana in mutum zai kwanta, to amma ya zamanto da ƙoƙo za a wanke rubutun. Da ƙoƙo ne ake wanke rubutun. In mutum ya wanke rubutun da ƙoƙo ake wankewa. Da yardar Ubangiji in ka wanke da ƙoƙo, to in Allah ya so ya yarda za ka ga biyan buƙata da yardar Ubangiji. In Allah ya so ya yarda tsawon sati ɗaya ake rubutun. Za ana rubuta shi ne tsawon sati ɗaya. Tunda rubutu ne ba wai wani rubutu mai yawa ba ko ba haka ba. To shine in har aka tsaya aka yi rubutun, to in sha Allahu za a ga fa'idar abin da yardar Ubangiji. Kuma da Allah duk in har mutum bai gane abu ba ko kuma mutum ya san ba zai iya ba, to ma'ana shi ya samu wani wanda ya sani, ba wai kawai don ka abun nan ba ka ce kai ba za ka bai wani ya ma ba. Wannan duk ba shi ba ne ba. In ka yarda da wanda ka yarda da shi ɗin kake ga ba matsala, za ka iya ba shi rubutu ya yi ma. To nan ba matsala ka ba shi ya yi ma. Wannan ba matsala a ciki ko ba haka ba. To shine kan gaskiya in har ka bai mutum ɗin ya yi ma wannan rubutu, to wannan ba wani matsala a ciki da yardar Allah. In sha Allahu. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci dukkanin abin da muka saki a cikin gidan nan, ya Allah Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya mana jagoranci a kan wannan lamari da yardar Ubangiji. Duk dai wanda yake ga zai iya neman mu ta ko ta WhatsApp ko kuma kira, to ga nan lambar mu. Sabida wani sai ka ga wai ina neman lambar mu, ya ce to muna buƙatar lambar ku. To ka ga lambar mu kuma ga nan dukkanin bidiyon da za mu sa dole sai mun sa lambar mu a ciki. To ka ga ba wani zancen ko ka mana magana ta message ka ce kana son lambar mu ko kuma da shauransu. Ka ga ba buƙatar haka kenan. Kawai lambar mu ne ga nan, in ka je ka ga cikin channel ɗin mu za ka samu lambobin mu ga su nan. Ga su nan duk abin da za mu saka sai mun sa lambar mu. Kuma namba ba ɗaya ba biyu ba. In dai za ku duba ku gani za ku ga mun sassa lambobi don sabida tuntuɓar tamu. Ko kana buƙatar wani abu ko kuma dai abu ne baka gane ba, to za ka iya tuntuɓar mu ta wannan lambar. Ko WhatsApp ne duk muna yi da su. Wannan lambobi da kuke gani duk muna yi da su. In dai har mutum ya je ga cikin channel ɗin namu, to da yardar Ubangiji zai ga lambobin namu. In sha Allahu. Kuma ba dai abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya biya buƙatu. Kuma da irin addu'o'i da kuke mana, muna jin daɗi sosai. A ce Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya ji ƙan iyaye. To nan mun san ba wani matsala in sha Allahu. Muna ta godiya mu ma da yardar Ubangiji, kuma mun san addu'a karɓaɓɓiya ce. Ba a san wato addu'ar waye karɓaɓɓiya ba a tsakanin mu da ku ko ba haka ba. Kar mutum ya ga ko shi baya ko karatun Ƙur'ani ko baya wani abu dai haka na sauransu na irin wannan abubuwan, ya ga ko shi kurin yin addu'a ma ko kuma wai iya addu'ar mu ce karɓaɓɓiya. A'a, ina shi Allah duk ba haka yake abubuwansa ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci.
Mun gode, mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi.